Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya kamar yadda aka saba. Za mu fara ne da kawo muku muhimman kanin su. Gwamna Lalong ya amince da kafa sabbin masarautu da gundumomi a faɗin jihar Plateau. Sojoji sun cafke 'yan ta'addan IPOB tare da ƙwace makamai masu yawa daga hannunsu. Osinbajo ya shaida wa jam'iyyar APC a jihar Rivers cewa idan har suka yi kyakkyawan tsari za su yi nasara. Sai kuma a labarin ƙetare, inda Spaniya ta amince da dokar biyan mata masu al'ada. A fagen wasanni kuwa, wato Mbappe zai bayyana wa magoya baya makomarsa bayan wasan PSG na ƙarshe. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya isa birnin Abu Dhabi na haɗaɗɗiyar daular Larabawa domin ganawa da sabon shugaban ƙasar Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. A ƙasar Larabawan ana sa rai shugaban ƙasa zai miƙa ta'aziyarsa bisa rasuwar tsohon shugaban ƙasar kuma jagoran Abu Dhabi mai girma Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya ce ana kuma tsammatar shugaba Buhari zai miƙa murnarsa ga sabon shugaban ƙasar da kuma sake sabunta wato ƙawance tsakanin Najeriya da UAE. A can wato a da can shugaba Buhari ya ƙara tabbatar da kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninsu da ƙasar wato haɗaɗɗiyar daular Larabawa, yana mai tabbatar da cewa haɗin gwiwa tsakanin gwamnatocin biyu ya taimaka wa Najeriya wajen daƙile kadarorin haram da kuɗaɗen 'yan ta'adda. Ana tsammatar dawowar shugaban ƙasa Buhari nan ƙasa Najeriya ne a ranar Asabar. Gwamnan jihar Plateau Simon Bako Lalong ya amince da ƙirƙirar wasu gundumomi guda 268 da kuma masarautu guda biyu, ya kuma dawo da wasu guda uku da ma amincewa da ƙarawa wasu daga daraja wato daraja wasu biyar zuwa daraja wato sanda mai daraja ta uku. Kamar yadda ya zo cikin wata sanarwa daga Dr. Makut Simon Macham, daraktan watsa labarai da hulɗa da jama'a na gwamna a jihar Plateau. A jawabin da ya fito ta wajen sakataren gwamnatin jihar Farfesa Ɗanladi Atu, ya yi nuni da cewa sabbin masarautun da aka samar ɗin sun haɗa da Lamba da ke ƙaramar hukumar Wase mai daraja ta uku da kuma Mikat da ke wato Minkat da ke ƙaramar hukumar Shandam. Waɗanda kuma aka sake dawo da su su ne Dagomre da ke ƙaramar hukumar Barkin Ladi a daraja ta biyu da kuma Dagom Regel da ke ƙaramar hukumar Jos ta Kudu shi ma a daraja ta biyu, sai Dagom Riyom da ke ƙaramar hukumar Riyom shi ma a daraja ta biyu. Haka kuma gwamnan ya amince da ƙara wa tsaffin masu unguwanni girma zuwa manyan masu unguwanni. Wannan na zuwa ne bayan sake duban rahoto na kwamitin ƙirƙirar sabbin masarautu, gundumomi da masu unguwanni a nan jihar Plateau, wadda aka ƙaddamar a ranar 20 ga watan Oktobar shekarar 2022 wato 2020, wadda DG Fomfun ya jagoranta. Za a yi ƙarin bayanai na sunayen waɗanda aka zaɓa daga ofishin sakataren gwamnatin jiha nan gaba kaɗan. Gwamnan ya yi kira ga al'umma da su kalli wannan lamari a matsayin ƙoƙarin gwamnatinsa na ƙara haɗin kai, zaman lafiya da kwanciyar hankali a nan jihar Plateau. Ya kuma yi gargaɗi kan siyasantar da wannan batu da kuma wato duk wani yunƙuri daga wasu na amfani da hakan wajen kawo rarrabuwar kawunan jama'a. To a ɓangaren kiwon lafiya kuwa, 'yan Najeriya miliyan 83 ne za su amfana yayin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu kan ƙudurin inshorar lafiya ta shekarar 2022 ya zama doka. Wannan na zuwa ne cikin wata sanarwa daga mataimakin shugaban ƙasa Garba Shehu a ranar Alhamis. Garba Shehu ya rawaito mai gidan nasa a yayin ƙaddamar da ƙudurin yana cewa za a ware wasu kuɗaɗe domin tabbatar da amfanar 'yan Najeriya miliyan 83 wadda ba za su iya biyan kuɗin inshorar lafiya na shekara-shekara ba. Shugaba Buhari ya ce hukuma za ta yi maja da tsarin inshorar lafiya Domin saka kuɗaɗe a fannin kiwon lafiya matakin farko da na biyu da kuma saka 'yan Najeriya cikin tsarin. To a ɓangaren tsaro kuwa, rundunar sojin ƙasar Najeriya ta ce ta gano makamai da alburusai da ake zargin mallakin mambobin ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra ne, wato IPOB da tsagerunta na ESN. Mai magana da yawun rundunar sojin Onyema Nwachukwu ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis. Ya ce makamai da alburusan an gano su ne yayin wani sumaman bazata da aka kai maɓoyar 'yan ƙungiyar da ke Amefeke a Akata a ƙaramar hukumar Olu ta jihar Imo. Mr. Nwachukwu ya ce dakarun runduna ta 34 ne suka gudanar da aikin, amma bai bayyana lokacin da aka ƙaddamar da sumaman ba. Cikin abubuwan da aka gano akwai bindigu guda 10 da bindiga wato bindigar toka guda 7 da kuma ƙaramar bindigar ƙirar pistol guda ɗaya, sai harsasai sabbi guda 8 da sauransu. Sauran kayayyakin da aka ƙwace a hannun 'yan ta'addan da ake har da wani abu da ake zargin faudar bindiga ce da kuma ƙunshin abin fashewa, sai mota ƙirar Toyota Camry. Wata kotun Najeriya ta bayar da dama a bar jagoran masu fafutukar kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu, wadda ke tsare a hannun DSS, ya kalli wasan kulob ɗin da yake goyon baya, wato Liverpool. Nnamdi Kanu dai yana tsare ne tun bara bayan kama shi da aka yi. Alƙalin kotun ta bayyana cewa akwai buƙatar a bayar da dama ta musamman kan Kanu, wato ga Kanu ya kalli wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai tsakanin Real Madrid da Liverpool a ranar Asabar da kuma wasan ƙarshe na Liverpool a gasar Premier. Alƙalin dai ta ƙi bayar da belin Mr. Kanu a wannan mako duk da cewa ya musanta dukkanin zarge-zargen da ake yi masa na cin amanar ƙasa. To har yanzu dai kan batun da ya shafi tsaron, gwamnatin jihar Kaduna ta nuna damuwa game da ƙaruwar ayyukan 'yan bindiga masu ikirarin jihadi a jihar. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida Samuel Aruwan ya faɗi cewa wannan ne abin da ya fi damunsu cikin rahoton tsaro da suka fitar na rubu'in farkon shekarar nan ta 2022. Mr. Aruwan ya ce 'yan ta'adda na baiwa mazauna yankunan jihar kyaututtuka domin jawo hankalinsu su shiga cikin ƙungiyoyin. Yayin gabatar da rahoton a ranar Alhamis, shi ma gwamna Nasir El Rufa'i ya bayyana damuwar cewa 'yan ta'adda na komawa arewa maso yamma daga arewa maso gabas da zimmar haddasa tashin hankali a yankin. Gwamnan ya bayyana cewa babban zaɓen shekarar 2023 ka iya gamuwa da cikas idan har ba a ɗauki mataki kan matsalar tsaro a jihar ba. To a labarin ƙetare kuwa, Majalisar Zartarwar Ƙasar Spaniya ta amince da wani ƙudurin doka wadda za ta ba da damar biyan mata da ke fama da matsalar al'ada kuɗin hutu, wadda shine irinsa na farko a nahiyar Turai. A ƙarshen wannan doka ko kuma a ƙarƙashin wannan doka, duk wata mace da kan fuskanci matsala lokacin da take al'adarta na wata-wata za ta ɗauki hutun kwanakin hutu yadda take so. Kana kuma gwamnati za ta biya ta ba tare da ɗorawa kamfanin da take aiki nauyin ba. Sai dai likitoci ne kaɗai ke da hurumin tabbatar da irin waɗannan mata da ke fuskantar matsaloli a lokacin al'adar tasu. Bayan amincewar majalisar ministocin, yanzu za a gabatar da majalisar wato za a gabatarwa majalisar dokoki ƙudurin domin amincewa da shi kafin ya zama doka a ƙasar. Sai dai ya zuwa wannan lokaci babu tabbacin cewar gwamnatin Prime Minister Pedro Sanchez na da yawan 'yan majalisu da za su goyi bayan shirin a zauren majalisa, duk da matsayin ministar daidaita jinsi wato Irene Montero cewar dokar ta ɗauki matsayi akan matsalar da aka daɗe ana ɓoyewa a shekarun baya. Ya zuwa wannan lokaci dai ƙasashen Koriya ta Kudu da Indonesia ne kawai ke ba da irin wannan hutu ga mata saboda matsalar al'ada a duniya. To a labarin wasanni kuwa, ɗan wasan gaba na PSG Kylian Mbappe ya ce a ranar Lahadi da za a rufe gasar Ligue 1 zai fayyace wa magoya baya makomarsa da kuma gaskiya game da jita-jitar sauya shekarsa zuwa Real Madrid. Daga ɓangaren Real Madrid da tuni aka samu tabbacin fara shirin sayan Mbappe mai shekaru 23, amma har yanzu ɗan wasan mafi zira ƙwallaye a gasar Ligue 1 da jimillar ƙwallaye 25 cikin wannan kaka kaɗai bai fito fili ya bayyana matsayarsa ba, duk da cewa ya ƙi amincewa da sabunta kwantiraginsa da ke shirin ƙarewa. PSG dai ta jima tana lallamar Mbappe don ganin ya sauya ra'ayinsa na raba gari da ita idan har shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron, wadda magoyin bayan PSG ne, ya roƙi matashin ɗan wasan da ya ci gaba da zama a PSG.
A ɓangare guda kuwa, PSG ta amince da ƙara albashin ɗan wasan zuwa mafi daraja a Ligue 1 baya ga shan alwashin yi masa tagomashi na musamman, amma ya ƙi amincewa. To iyakacin rahotannin da muka yi wa masu kallo tanadi kenan a wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke nan birnin Jos a jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba wato tunatar da ku, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, ni Suleiman Hassan na tace labaran, sai Malam Awal Ibrahim GSM da abokin aikin Habibu Tijjani Shehu da ke tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku. Ina yi mana fatan alkhairi, mu ƙara shi ko kuma mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.